Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun giwa kashi na 31 na marubuciya Aisha ta Abdullahi. Cikin sanda da sauri Gimbiya Kairat da take masu laɓe ta saki wani murmushi tare da faɗin an gama. Kana cikin sassarfa ta bar ƙofar. Binciko hannun Nina daga bayansa ya yi cikin wata kakkausar murya ya ce, "Ki nutsu, wannan tsoron naki ya yi yawa, ki zama jajirtacciya sannan kuma wacce za ta iya jurewa akan duk abin da ta sanya a gabanta. Wannan tsoron naki ba zai taɓa bari ki ci gaba ba." Za ta yi magana ya ɗaura yatsansa a kan leɓɓanta alamar kada ta ce komai, hakan ya sa ta shiru idanunta na fitar da hawaye, numfashi ya fesar tare da cewa, "Kin san me?" Kai ta girgiza. Ya tsira mata idanu cikin sauri ta yi ƙasa da kanta, hannu ya sa ya ɗago kanta tare da sanya idanunsa a cikin nata kana ya ce, "A rayuwar nan duk abin da kika ce za ki sanya tsoro da ragwanci ba za ki taɓa cimma nasara ba, ki zamto mai haƙuri da kawaici, amma kada ki sake haƙurinki ya sa a wulaƙanta ki ko kuma a raina ki." Jinjina kai ta yi muryar ta a shaƙe ta lumshe idanunta cikin nasa tare da faɗin, "Na yi maka alƙawari insha Allah zan kasance fiye da haka a duk inda na riski kaina." Murmushi ya sakar mata tare da cewa, "Ki zauna a nan kada ki fita, sannan duk knocking ɗin da za a yi kada ki buɗe ƙofar muddin ba muryata kika ji ba." Kai ta gyaɗa, kalaman Mira na yi mata sauwa a dodon kunnenta. Miƙewa ya yi domin ya ƙarasa sallamar jama'ar da ya bari, da gudu ta miƙe tare da faɗa jikinsa ta rungume shi ta baya kana ta fashe da raunataccen kuka mai tsuma zuciya. Cak ya tsaya yana jin kukan nata na ratsa kunnuwan shi yana zuwa can ƙasan zuciyarsa. A hankali ya juya tare da riƙe fuskarta suka tsira wa junansu idanu na tsawon minti 2 babu wanda ya janye nasa. Ƙarar wayarsa da ya karaɗe wajen ya sa suka yi saurin janye junansu lokaci ɗaya, wayar ya ciro daga aljihunsa kana ya fike. Muryar Sarki Aliyu Ahmad Zaman ya ratsa dodon kunnen shi cike da ladabi ya ce, "Allah ya huci zuciyar mai martaba, gani nan fitowa." Kana ya katse kiran, kallonta ya zuwa lokacin hawaye na zuba daga idanunta, fuskar ta ya riƙe tafin hannunsa kana ya ce, "Kuka me ke ko dai kina tsoron wani ne?" Baki ta tura cike da shagwaɓa da kuma yadda zuciyar take bugawa ta ce, "Ni bana tsoron kowa kuma bana tsoron komai muddin akwai sadauki jajirtacce irin ka a tare da ni, na san zan kasance a cikin tsawo da tsawo a cikin da cikin izinin Allah don ba za ka bari in wulaƙanta ba." Wani irin fargaba da tsoro ne ya riski zuciyarsa wanda ya rasa daga ina ya fito, cikin dakiya ya ce, "Insha Allah zan kula da ke kulawar da babu wani mahaluki da zai iya cutar da ke." Kallonsa take tana jin bugun zuciyarta na ƙaruwa, cikin sanyin murya ya ci gaba da cewa, "Ki jira in dawo, akwai abin da zan faɗa miki. Amma kafin nan bana so in dawo in samu hawayen nan, idan na gani ba zan faɗa. Idan na gani kuma ba zan faɗa miki ba." Lumshe idanunta ta yi tare da sake faɗa a jikinsa ya rungume ta, ta rungume shi yana jin yadda bugun zuciyarsa ya tsananta. Cikin kunnenta ya raɗa mata, "Ki kwantar da hankalinki, menene kuma?" Hannunsa ta janyo ta ɗaura a ƙirjinta cikin raunin murya ta ce, "Zuciyata bugawa take yi, ji nake tamkar rayuwata ta zo ƙarshe, ji nake kamar." Cikin sauri ya sanya lallausan tafin hannunsa ya rufe mata baki kana ya ce, "Ki yi addu'a insha Allah za ki ji sassauci, ba na son wannan kukan." Kai ta gyaɗa, murmushi ya sakar mata tare da riƙe tafin hannunta kana ya kwantar da ita a kan gadon. Tsugunawa ya ba ta fek a kuncinta, hannunta dafe cikin nasa ya janye ya nufi ƙofa ya je ya murɗe handle ɗin sai ya juya gani ya yi ta tsare shi da idanu. A hankali ta miƙe, ganin haka ya sa mai da ƙofar ya rufe yana kallonta har ta ƙaraso kusa da shi ta tsaya ta tsira masa idanu. Kallonta ya riƙa yi kafin a hankali ya riƙe kafaɗarta kana ya juya ta jikin ƙofar ya manna bayanta ta jikin ƙofar.
Sai kuma ya rage tsayinsa ya rankwafo kansa. Hannunsa duka biyu ya sa ya tallafo fuskar ta har suna shakar numfashin juna. Da wani irin sauri ta rintse idanunta, sai sanyin numfashi ya fesar. Kana ya lumshe idanunsa tare da ɗaura bakinsa a kan nata, hankali ya shiga kissing ɗinta. Wani irin tsuma jikinta ke yi, jin tana ƙoƙarin zamewa ƙasa ya sa ya ɗago ta jikinsa still yana riƙe da ita. Cikin sauri ya ɗauke ta cak ya kai ta gado ya kwantar da ita, ya juya ya tafi. A hankali ta buɗe idanunta da ke lumshe tana shakar ƙamshinsa da ya bar mata. Ta daɗe haka kafin ta ji bugun zuciyarta ya ci gaba da tsananta, da haka bacci ya ɗauke ta. Mira kuwa tana fita ta ɗauki key ɗin motar da ta bar gidan, wani irin gudu take yi tamkar za ta naɗe kwalta. Kai tsaye wani hotel ta nufa, tana fakin wasu maza suka fito sun kai 10, kowanne fuskar sa rufe da face mask. Wani hoto da kuɗi a cikin jaka ta miƙa masu, kana ta juya ta shiga motar ta ta bar wajen. A can gefensa Abdallah kuwa yana fita ya umarci ɗaya daga cikin security da ya tsaya a bakin ƙofar, kada ya bar kowa ya shiga ba tare da izinin shi ba. A natse ya nufi wajen taron, zuwa lokacin duk jama'ar da ke gidan sun watse saura manyan baƙi. Kai tsaye wajen da Sarki Aliyu Ahmad Zaman ke zaune ya nufa, inda ya gabatar da babban makarantar da ya gina wa marayu. Kana ya yi signing tare da mallaka su takardun makarantar, ya kuma ɗibi ƙwararrun malamai ya bayar na murnar zagayowar ranar haihuwarsa, sai kuma 'yan mata da zaurawa marayu da kuma masu ƙaramin ƙarfi da ya alƙawarin duk wacce aurenta ya taso ya zo zai mata komai na ɗaki. Kallon security da ke tsaye Mira ta yi tare da ratsawa za ta shiga part ɗin. Cikin sauri security ya tare gabanta cike da ladabi ya sunkuyar da kai, kana ya ce, "Ranki ya daɗe, ki haƙuri, yallaɓai ya ce kada a bar kowa ya shiga." Wani kallon banza ya watsa mata cikin hargagi da tsawa ta furta, "Uban waye ya ce maka shiga zan yi? Ka san me ya kawo ni?" Kai ya girgiza cikin sassauta murya ya ce, "Allah ya huci zuciyarki." Tsaki ta ja tare da miƙa masa handbag ɗinta ta ce, "Kai sauri ka kai sashen Anty Fa'i ka ce ta ajiye mini." Ta yi da magana tare da barin wajen. Sai da ya ga tafiyar ta kafin ya juya da sauri ya nufi sashen Gimbiya Fa'iza. Kalle-kalle ya shiga yi, gani ya yi Gimbiya Aisha ba ta wajen. Kalle-kalle ya shiga yi shi kam sai ya ga Gimbiya Aisha ba ta wajen. Sa'awwal ne ya ƙaraso kusa da shi tare da cewa, "Eh Zaman, ya kamata ka ba wa Gimbiya Kairat lokaci domin yau za ta koma kuma jirginta ya kusa tashi." Ya mutse fuska ya tare da cewa, "Akwai important abin da zan yi, ka ba ta haƙuri. Amma ya kamata ka yi magana da ita saboda kai fa ta zo, idan ka mata haka ba za ta ji daɗi ba." Murmushi ta saki tare da faɗin, "Kar ka damu Auwal, ai na zo da kaina." Juyawa suka yi, sa Auwal ya sakar mata murmushi tare da faɗin, "Yau yanzu yake cewa zai je ya same ki." Yana faɗin haka ya bar wajen. Cike da takun ƙasaita ta ƙaraso wajen dab da shi ta tsaya tamkar za ta shiga cikin jikinsa, sai da ya ja baya. Bai aune ba ya ji ta a jikinsa, cikin kunnensa ta raɗa mishi "Happy birthday my chocolate." Ture ta yi daga jikinsa babu walwala tare da shi ya watsa mata harara kana ya ce, "Wani irin hauka da rashin hankali ne Kairat?" Waro ido ta yi cike da mamaki, juya bayanta ta yi kafin ta sake juyawa ta kalli kanta ta ce, "Me kake nufi? Ni ce kake kira da wannan sunan?" Banza ya mata ya wuce. Saurin riƙo tafin hannunsa ta yi a cikin nata zafafe ya kwaɗa mata marin da ya ja hankalin ma'aikata da kuma securitin wajen. Dafe kuncinta ta yi cikin tsananin ɓacin rai ta ce, "Abdallah, ni ka mara kan wata kaskantacciyar yarinya 'yar talaka mara galihu kake wulaƙanta ni? Wallahi ina mai tabbatar maka da cewa sai ka yi da na sanin daga kai har waccan fakiriyar yarinyar, domin sai na ɓatar da ita." Tana gama faɗin haka ta juya ta bar wajen da gudu tamkar za ta tashi sama.
Dafe kai sa Abdallah kana ya koma ya ci gaba da abin da yake yi. Gimbiya Kairat kuwa cikin ƙunar zuciya da tozarcin da ya mata ta bar wajen tare da nufar sashen sa tana wani irin wuci. Sa Abdallah kuwa sauran program ɗin ya ci gaba da yi ba tare da ya san ainihin abin da yake faɗa ba, leɓɓansa na ƙasa yana ciji. Lokaci ɗaya ya ji zuciyarsa ta buga da masifaffen ƙarfi, dafe saitin ƙawar zuciyarsa ya yi, babu wacce ta faɗo masa a rai face Nina. Shin me yasa kowace mummunan ƙudurinta sai a kanta? Tabbas ya san halin Mira, haka zalika ya san halin Gimbiya Kairat, za su iya aikata komai a kan shi, yana tsoron kada su aikata wani mummunan abu a kanta. Hannunsa Auwal ya riƙo tare da cewa, "Please Auwal, ka ci gaba." Ya kai ƙarshen maganar tare da barin wajen cikin sassarfa haɗi da taku irin na zaratan maza ya nufi sashen yayin da yake ganin tafiyar ta yi masa nisa. Cikin sauri security da ke tsaron ƙofar ya saurin buɗe masa ya shiga. Cak ya tsaya yayin da zuciyarsa ta shiga bugawa da masifaffen ƙarfi, kana kansa ya sara tamkar zai fashe gida biyu. Da kallo ya bi ƙofar falon nasa tun kafin ya ƙarasa shiga ya gan shi a buɗe. Cikin sassarfa ya nufi bedroom ɗin. Cak ya tsaya tare da zare idanunsa cikin tsananin kaɗuwa da tashin hankali sakamakon abin da idanunsa ya gane mai. Idan muka koma ɓangaren amarya Zombi da mijinta Imran. Tsaye yake a gaban dressing mirror, jikinsa sanye cikin kayan bacci kofi kala mai santsi da taushi, yayin da hannunsa ke riƙe da kwalbar turare yana fesawa. Fuskarsa na fitar da ƙyallin angwanci sosai, ya yi kyau, fuskarsa ta yi kyau. Siririn sajensa ya sake ƙawata kyawun fuskarsa yayin da ƙaramin bakinsa ke motsawa. Jinyar da idanu ke yawa kansa ya sa shi juyawa cike da nutsuwa, saurin lumshe idanunta tai tare da cije leɓɓanta na ƙasa, kana tana tura bakinta tare da kawar da kanta gefe. A nutse ya ƙarasa bakin gadon tare da zama a gefenta, kana ya kamo lallausan tafin hannunta da ya sha jan lalle da baƙi a cikin nasa tare da faɗin, "Buɗe idanunki, matar yayanta." Kai ta girgiza tare da noƙe kafaɗa alamar a'a, murmushi ya yi tare da faɗin, "Oh, na gani, wai kunya yake ji. To wane dare ne jemage bai gani ba? Na ga abin da ya fi fuska ma, abu mai daraja, tsada da kuma kima." Tafin hannunta da ta sa ta kare saman fuskarta ta manna sosai, kana ta rintse idanunta a shagwaɓe ta kai masa duka a ƙirjinsa, kana ta ce, "Yaya, ni dai Allah ba na so ka daina ko kuma in yi maka kuka." Dafe ƙirjinsa ya yi tare da faɗin, "Oh, da zafi fa." Cikin sauri ta buɗe idanunta tare da cewa, "Wayyo Allah yaya, sannu, da zafi ko? Ban san zai maka zafi ba, ka yi haƙuri." Finciko hannunta ya yi ta faɗa ƙirjinsa, juya ta ƙasa ya zama ne koma sama. Yana kwaikwayon maganarta ya tsira mata ido tare da faɗin, "Wa na kama yanzu?" Fari ta masa da ido ta ce, "Fara ka kama." Dariya ya sanya kana ya ce, "Oh, haka ko?" Kafin ta ce wani abu ya saurin haɗe bakinsu waje ɗaya. Ƙaran wayarsa da yake kan bedside drawer wanda ya karaɗe wajen ya sa ya saurin janye wa daga wajenta, amma bai raba jikinsu ba, ɗaga wayar yayi tare da kara a kunnensa yana mai lumshe idanunsa. Muryar Latifa ce cikin sanyi ya ratsa dodon kunnensa cikin nutsuwa ta ce, "Soja na, breakfast fa ya shiryu, ya kamata ku fito kada ya yi sanyi sosai." Murmushi ya tare da shafa fuskar Zombi. Muryarsa a shaƙe ya ce, "Godiya nake, uwar gida sarautar mata." Ta ce, shi kuma ya janye wayar daga kunnensa cikin tura baki da shagwaɓa Zambi ta ce, "Wash, zafi, Allah sai na rama." Dariya ya sanya tare da lakace mata hanci kana ya ce, "Ai kuwa sai dai kira mai raguwa kawai." Kukan sangarta ta sanya tare da cewa, "Allah ni dai ba raguwa ba ce ban bayan na gama ɗaukar ka za ka gaya min haka?" Dariya ya sanya kana ya ce, "Oh, wayyo Allah Ummu, wayyo Indu, wayyo Anti Maimunatu, ku zo ku taimake ni.
Yaya zai kashe ni, zai karya min ƙuguna. Haka ya dinga faɗa. Rufe fuska ta yi tare da ƙyalƙyala dariya kana ta ce, ashe dai cin zali ne kana sane, kana sane kai ta min mugunta. Ido da ya kashe mata tare da cewa yau ne dai zan yi miki abin da ya fi mugunta idan ka gama ka fito kada ya yi sanyi, cewar Latifa da har zuwa lokacin wayar na maƙale ba tare da ta katse kiran ba. Zare ido Zambi ta yi cikin tashin hankali ta shiga ƙoƙarin janye jikinta daga nashi tare da faɗin subhanallah yaya, kadda dama ba ta kashe wayar ba tana jin duk hiranmu. Gira ɗaya ɗaga tare da miƙewa ya shafa lallausan sumar kanshi kana ya ce kada ki damu ba ta ji komai ba. Cikin sanyin murya ta ce Allah ya sa to. Kada ta ga kamar cin fuska muke mata don ko ni ce ba zan ji daɗi ba. Hannunta ya riƙe suka fita ba tare da ya ce komai ba, amma shi kansa bai ji daɗi a zuciyarsa ba, duka zatonsa ta katse kira shi yasa ya ci gaba da magana. Kai tsaye dining suka nufa, a shirye suka samu komai sai dai wajen babu kowa sai ƙamshi da falon ke yi. Kallon Zambiya da mamaki a tare da shi ya ce, so ina Latifa da Indo? Kai Zambi ta girgiza tare da cewa ni ma ban sani ba, maybe suna ciki, ka kira ta Anti Latifa. Ka kira Anti Latifa, ni kuma bari in je in kira Indo. Ware manyan idanunsa ya yi kana ya ce, wa ya faɗa miki ana saka amarya aiki? Ai ita amarya 'yar hutu ce, don haka ki zauna ki ci abinci duk zan kira su. Kai ta gida tare da sakar masa lallausan murmushi, juyawa ya nufi bedroom ɗin Latifa. Ita kam abinci ta buɗe ta fara ci domin kan Allah ya sani yunwa take ji ba za ta iya jiransu ba.